Tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, ya bayyana sabon tsarin da yake shirin amfani da shi wajen tallafawa masana'antar man fetur idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a shekarar 2027. Atiku ya ce ba zai dawo da tsohon tsarin tallafin man fetur da ake amfani da shi a baya ba. Maimakon haka, zai mayar da tallafin wajen samar da man fetur a cikin gida ta hanyar baiwa matatun man Najeriya ɗanyen mai a farashi na musamman. Ya ce duk matatar man da za ta amfana da wannan tsari dole ne ta samar da man fetur ga 'yan Najeriya a farashi mai rahusa. Haka kuma gwamnati za ta ringa sa ido kan yadda ake amfani da tallafin. Atiku ya jaddada cewa tsarin zai kasance cikin gaskiya da bayyana gaskiya, tare da tanadin kasafi, tantancewa mai zaman kanta da kuma sanya iyaka kan adadin kuɗin da gwamnatin za ta kashe. Ya kuma ce duk matatar da ta karkatar da man da aka bata da ta tallafi zuwa ƙasashen waje, ko ta kasa tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun amfana da tallafin, za a cire ta daga cikin tsarin tare da ɗaukar matakin doka a kanta. A cewarsa, manufar tsarin ba ita ce ci gaba da bayar da tallafi har abada ba, sai dai taimakawa matatun man cikin gida su bunƙasa har su kai matakin da ba za su iya sake buƙatar tallafin gwamnati ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zargi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da nuna rashin cikakken fahimta kan shugabanci da tattalin arziki, sakamakon furucinsa na cewa zai maido da tallafin man fetur. Tinubu ya bayyana haka ne a ranar Alhamis lokacin da ya karɓi gwamnan jihar Osun, Ademola Adeleke, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A cewar shugaban ƙasar, kafin gwamnatinsa ta cire tallafin man fetur, jihohi da dama na Najeriya na fama da matsalar biyan albashi da fansho, inda wasu ke dogaro kacokam kan tallafin gwamnatin tarayya. Ya ce maido da tallafin mai zai nuna rashin fahimtar yadda shugabanci da tattalin arziki ke gudana. Yana mai jaddada cewa gwamnati yanzu tana amfani da kuɗaɗen wajen samar da hanyoyi, gidaje, gyaran makarantu da asibitoci, da kuma horar da malamai da ma'aikatan lafiya. Tinubu ya kuma taya Gwamna Adeleke murnar nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan jihar Osun, yana mai cewa zaɓe cikin adalci da lumana shi ne ginshiƙin dimokuraɗiyya. Rahoto Rama Baba Ahmad, Bakandamiya TV.
Sama da mutane 100 ne suka rasa rayukansu sakamakon rugujewar wata mahaƙar zinare a yankin Zamboye da ke yammacin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kusa da iyakar ƙasar Kamaru. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne yayin da masu aikin haƙar zinare ke gudanar da ayyukansu a cikin mahaƙar, inda wani ɓangare na wurin ya ruguje tare da binne wasu daga cikin ma'aikatan. A halin yanzu jami'an ceto da agaji na ci gaba da gudanar da ayyukan neman waɗanda suka maƙale a ƙarƙashin tarkacen mahaƙar. Ana kuma fargabar cewa adadin waɗanda suka mutu zai iya ƙaruwa yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin gano waɗanda suka tsira. Mahaƙar zinare da ake gudanarwa ba tare da cikakken tsaro ba, musamman ƙanana da ake haƙowa ƙarƙashin ƙasa, sun zama ruwan dare a wasu sassan Afirka duk da ƙa'idoji da hukumomi suka tanada. Rashin aikin yi da matsalar tattalin arziki na sa mutane da dama shiga irin waɗannan ayyuka masu haɗari. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya an samu wasu mummunan haɗurran mahaƙar ma'adinai a shekarar 2026, lamarin da ke ƙara jaddada buƙatar inganta matakan tsaro da sa ido kan ayyukan haƙar ma'adinai. Hukumomi da masu aikin ceto na ci gaba da ƙoƙarin ceto waɗanda ake kyautata zaton suna raye a ƙarƙashin tarkacen mahaƙar.
Rahoto.
Rahotanni daga ƙasar Faransa sun bayyana cewa hukumomi a ƙasar sun kafa dokar da ta baiwa wato wasu majinyata masu fama da cututtuka mai tsananin gaske da ba za su iya warkar da su ba damar samun taimakon likita wajen kawo ƙarshen rayuwarsu bisa wasu tsauraran sharuɗa a ƙasar. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron shine ya sanya hannu kan dokar bayan da majalisar tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da cewa dokar bata saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar ba. Dokar dai ta tanadi cewa majinyaci dole ne ya kasance baligi, ya zama wajibi ya zama yana fama da wata mummunar cuta da ba za a iya warkar da ita ba, wadda ke barazana ga rayuwarsa, kana kuma take haifar da wahala mai tsananin gaske, ko kuma wadda magani baya iya rage ta ko warkarwa. Haka kuma dole ne majinyacin ya kasance yana da cikakkiyar fahimta da ikon bayyana buƙatarsa cikin 'yanci, yayin da likitoci a ƙasar da dama da ma wasu ƙwararru za su tantance cewa ko akwai buƙatar ya cika dukkanin sharuɗan da doka ta tanada ko kuma akasin haka. A ƙarƙashin dokar kuma da aka tanada, majinyacin shine zai yi amfani da maganin da aka tanada da kankin kansa wanda zai iya kawo ƙarshen rayuwarsa. Sai dai idan yanayin lafiyar tasa ba ta da damar yin hakan, to ma'aikacin lafiya zai iya taimaka masa wajen kashe kansa. Dokar ta kuma baiwa wasu ma'aikatan lafiya damar kin shiga cikin tsarin bisa dalilin da aka ayyana lamari ne mai cike da haɗari, tare da tanadin hanyoyin da za su tabbatar da cewa majinyatan da suka cancanta ba su rasa damar samun hidimar ba. Matakin dai ya sanya ƙasar ta Faransa cikin jerin ƙasashen da suka amince da wani nau'in taimakon likita wajen kawo ƙarshen rayuwa wani majinyaci, abin da ya janyo muhawara mai ɗimbin yawa a ɗaukacin ƙasar da ma faɗin duniya baki ɗaya kafin ta sami amincewa a tsakanin masu goyon bayanta da masu adawa da dokar. Yusuf Jibril Zizo, labarun Bakandamiya. A Litinin da ta gabata, 17 ga watan Agusta na shekarar 2026 ne ta kasance ƙarshen wa'adin kwanaki 60 da aka baiwa ƙasar Iran da ƙasar Amurka ta bayar domin cimma wata yarjejeniya mai faɗin gaske wadda za ta kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tare da magance takaddamar da ta shafi shirin nukiliyar ƙasar ta Iran da kuma sake buɗe mashigar ruwan Hormuz. Sai dai maimakon cimma yarjejeniyar dangantaka da aka ayyana, dangantakar ta sake tsami tsakanin ɓangarorin biyu, wanda kullum take ƙara lalacewa a inda kowane ɓangaren ke ƙalubalantar ɗaya fiye da yadda ake a baya. Yayin da wa'adin na kwanaki 60 ke ƙarewa, kafafen yada labarai na ƙasar Amurka sun bayyana wasu dabaru guda biyu da ƙasar Iran da Amurka ke bi, waɗanda duk da cewa suna da kamanceceniyar juna, sun kuma kasance da bambanci matuƙa a zahiri. Gwamnatin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ta ƙara dogaro da matsin tattalin arziki da kuma matakan soji na killace hanyoyin ruwa domin tilastawa ƙasar ta Iran tare da sassauta matsayinta kan batutuwan da ake takaddama a kansu. A gefe guda kuwa, jaridar Wall Street Journal ta ƙasar ta rawaito cewa wasu daga cikin masu yanke shawara a ƙasar ta Iran na kallon lokutan batun tsagaita wuta ta zaman lafiya kawai ba, sai da matsayin wata dama ta shiryawa daga wata babbar arangama da za ta iya biyo baya a sakamakon yarjejeniyar, musamman na sake fadawa cikin rikici a wani sabon takaddamar da ake tsakanin ƙasashen biyu. Halin da ake ciki dai a ya zuwa yanzu, kafafen yada labarai na ƙasar Amurka sun sake tayar da wata muhimmiyar tambaya a rahotannin da muhawarar da suka ɗabbaka, musamman wadda aka gudanar a ranar Lahadin nan. Tambayar kuwa ita ce: idan yaƙin ya rikide zuwa wata doguwar gwagwarmaya da juriya mai ɗorewa, har yaushe ƙasar Amurka za ta iya ɗaukar nauyin kuɗaɗen da take kashewa wajen gudanar da ayyukan soji game da sha'anin tattalin arzikin ƙasar da kuma sha'anin tsaro a ɗaukacin ƙasar ta Amurka, sakamakon maƙudan kuɗaɗen da ƙasar ke zubawa a wannan yaƙi da ake gwabzawa? Yayin da wannan wa'adin yarjejeniya ke karewa dai ba tare da cimma matsaya ba, kuma rikicin na ƙasar Iran da Amurka. Yayin da wannan wa'adin yarjejeniya ke karewa ba tare da cimma matsaya ba, makomar rikicin na ƙasar Iran da Amurka na ci gaba da kasancewa cikin rashin tabbas a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke neman tilastawa ƙasashe na yankin Gabas Tsakiya da ma duniya shiga yaƙin domin cimma waɗannan manufofi da nufin karya gwamnatin ƙasar ta Iran, a inda ko a baya-bayan nan an ji ƙasar ta Amurka na shan alwashi ga wasu ƙasashe da su taya ta shiga yaƙin ko kuma su fuskanci fushinta. Yusuf Jibril Zizo, labarun Bakandamiya TV.
Lafiya ta Duniya (WHO) ta ayyana wasu ƙasashen Afirka biyar da suka ƙunshi Burundi da Ghana da Guinea-Bissau, baya ga Jamhuriyar Congo da kuma Uganda a sahun waɗanda suka yi nasarar kawo ƙarshen annobar foliyo ko kuma shan-inna, lamarin da hukumar ke bayyanawa a matsayin gagarumar nasara da ya kamata ƙasashen su dage wajen ganin ba su sake ganin ɓullar cutar ba. Sanarwar da WHO ta fitar game da nasarar ƙasashen biyar ta jinjina musu, wadda ta ce sun ƙoƙarta matuƙa wajen tseratar da yara daga cutar mai haɗari ta hanyar daƙile yaɗuwarta, tana mai bayyana fatan kawo ƙarshen cutar baki ɗaya a ƙasashen. WHO ta ce tun a farko tawaga ta musamman daga sashen kai ɗauki da yaƙi da annoba ne suka gudanar da mabambantan gwaje-gwaje da bincike a cikin ƙasashen, kuma tun daga watan Janairu zuwa Yunin shekarar nan ba tare da an samu ko da yaro guda sabbin kamuwa da cutar ta foliyo a dukkanin ƙasashen biyar ba. Bisa ga bayanan da aka tattara, Daraktan WHO shiyyar Afirka Dr. Mohamed Janabi ya ayyana cewa ƙasashen biyar sun yi nasarar fatattakar annobar cutar ta foliyo nau'i na biyu. A cewar Dr. Janabi, duk da cewa ƙasashen biyar na Burundi da Ghana da Guinea-Bissau baya ga Jamhuriyar Congo da kuma Uganda sun cimma gagarumar nasarar, amma aiki bai ƙare musu ba, domin akwai buƙatar sake zage damtse wajen ganin sun yi nasarar samun shaidar murƙushe cutar baki ɗaya da ma ƙwayar cutar da ke haddasa ta. Daraktan shiyyar na WHO ya ce yanzu ƙasashen ke buƙatar sake aiki tuƙuru don ganin ba a sake ganin bazuwar cutar ba da nufin baiwa ɗimbin ƙananan yara kariya. Yanzu haka dai waɗannan ƙasashe biyar na buƙatar aƙalla shekaru 3 ba tare da ganin ɓullar cutar ta foliyo ba gabanin samun shaidar murƙushe cutar baki ɗaya. Ita dai wannan cuta ta foliyo mai haɗari har kawo yanzu babu sahihin maganin waraka matuƙar an kamu, kodayake akan iya rage tasirinta ta hanyar amfani da magunguna ko allurai, yayin da akan iya kange wasu daga kamuwa ta hanyar rigakafi da sauran dabarun kiwon lafiya. Yunƙurin da aka shafe shekaru ana yi na ƙoƙarin kawar da cutar ta foliyo dai haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatocin ƙasashe da ɓangarorin lafiya masu zaman kansu irin su WHO da CDC ta Amurka kana UNICEF, sai gidauniyar Gates da kuma haɗakar Gavi mai aikin samar da rigakafin cutuka. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ta cire tallafin man fetur da kuma sauye-sauye a kasuwar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. An samar da ƙarin kuɗin da suka kai Naira tiriliyan 15 da biliyan 800 tsakanin watan Yunin shekarar 2023 zuwa Disambar shekarar 2025. Ministan Kuɗin Najeriya Taiwo Oyedele ne ya bayyana hakan a Abuja yayin da yake gabatar da bayanan sakamakon sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi. Sai dai sanarwar ta sake buɗe wata tsohuwar tambaya da ta daɗe tana yawo a zukatan al'ummar ƙasar tun bayan sanar da cire tallafin mai a shekarar 2023 na cewa wai mene ne amfanin cire tallafin, ina kuɗaɗen suka tafi tunda 'yan ƙasa ba sa gani a ƙasa. A ƙarin hasken da ministan ya yi ya nuna cewa ba zunzurutun kuɗin har sama da tiriliyan 15 ɗin aka ajiye cikin wani asusu na musamman ba. A'a, kuɗaɗen na tafiya ne a asusun gwamnatocin jihohi da na tarayya wanda ake wa al'umma ayyukan ci gaba da more rayuwa. A cewar Oyedele, daga cikin Naira tiriliyan 15.8 da Naira tiriliyan 5.4 gwamnatin tarayya ta yi amfani da su, yayin da aka raba Naira tiriliyan 10.4 tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi a asusun Federation Account. Tambayar ta samo asali ne daga yadda jama'a suka fahimci kalmar "subsidy savings" lokacin da aka cire tallafin mai a watan Mayun shekarar 2023, ranar da Shugaba Bola Tinubu ke rantsuwar kama aiki. Gwamnati ta bayyana cewa tallafin ya laƙume maƙudan kuɗaɗen ƙasa, Yana ƙara matsin lamba kan kasafin kuɗi da kuma hana gwamnati samun kuɗaɗen da za ta zuba a ɓangarorin da suka fi muhimmanci. Cire tallafin ya haifar da tashin farashin man fetur sosai a Najeriya, lamarin da ya haifar da ƙarin kuɗin sufuri da kayayyakin abinci da na masarufi da kuɗin gudanar da harkokin kasuwanci. Saboda haka, yayin da gwamnati ke cewa ta samu ƙarin kuɗin shiga daga matakin, 'yan Najeriya da dama suna kallon lamarin ta wani ɓangare. Abin da ke faruwa shi ne cire tallafin ya rage nauyin da gwamnati ke ɗauka wajen tallafawa farashin man fetur, sannan sauye-sauyen kasuwar canjin kuɗaɗe suka ƙara tasiri kan kuɗaɗen shiga da rabon kuɗaɗen gwamnati, wanda ake rabawa tsakanin gwamnonin jihohi domin yi wa al'umma aiki da kuma taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da kuɗin tallafi.